Ba sa jinin haihuwa. Duk wani abin da kake tunani wanda macen duniya za ta yi su ba sa yi. Su daban ne malam kawai. An fahimta? To lamarin da sai an ji jawabin, sai kun je can. Eh, duk wanda ya je kuma akwai mata da za a bashi, kowa gwargwadon abin da yake yi na aiki, gwargwadon yawan matan da Allah zai ɗauka ya bashi. Shahidi an ce za a bashi mata 70 a gidan aljanna. Wanda ya shahada Allah zai bashi nau'uka nawa? Nau'ukan mata kyawawa guda nawa? Guda 70. Sannan su ba irin matan duniya ba ne da za a zo a ta kishin bala'i. Wacce ta fasa wacce plate, wacce ta fasa a kawo maka ƙara, wacce ta zai a'a ina. Allah ya ce wa za ana ma fi qulubihim min gillin. Duk wani haushi da jin kyashi da kishin banza Allah ya ce duk za mu cire musu shi. Allah duk za mu cire duk wani haushi da zaka ji na wani. Allah ya ce ba a jin haushin kowa a aljanna. Ba ka fushi, ba za ka taɓa yin fushi ba a aljanna. Duk abin da zaka yi, zaka yi rayuwa ne noman rayuwa malam ta jin daɗi. Ga mata nan duk wanda kake so Allah zai baka so, shine hurin in ɗin nan wanda Allah ya ce kaga idan su wato haske yake tas, ga ɗaukan hankali, ga ɗaukan wato ainihi. Ko wannan duniya ma ka ga mace mai farin ido, mai ido ka ganta da ai ka san akwai ɗaukan hankali bare bare lahira, ko haka ba? Da yadda ustazi zai zo ya ganta da subhanallah subhanallah, billahi allazi ya tana da kyau a wajen su, za ga dai kawai dai billahi allazi ta bishi ko ba ta yi ba? Wallahi ta yi. Duk wannan subhanallah duk dai ana yi dai kawai dai da ya samu dai tsira dai, amma dai wallahi ta yi. Eh, kai ka sa akwai matar ya rige da in ka gani saboda kenta sai ka ji ba haushi raca kai kamar ita ta yi kanta. Sai ka ga duk rashin duk yadda ka kai ga cewa ba ka son kallonta al haramun ne, an ce kallo ɗaya ko? Eh, annabi ya ce kallo ɗaya kai aka baka sai haka ya ce duk kallo ɗaya ne. Kaga wani saboda bala'in kallo har huran shi na faɗi ya ce duk cikin kallo ɗaya ne. Wannan kallon da za ka lissafa shi ya fi kallo 10, amma duk ya ce kallo ɗaya ne. Akwai matan da in ka gansu baka iya haƙuri sai ka kalle su saboda irin sura da diri da Allah subhanahu wata'ala ya musu. Na rantse da Allah kwatan kwatan matan aljanna ba su yi ba. In ka biye musu na duniyan nan sai ka rasa na aljanna, sai ka rasa. Sai kana zuwa aljanna, kana zuwa lahira sai Allah ce ka ci rabanka na duniya, ka cinye rabon a duniya. Ba dai mata ba ne Allah ce to an baka a duniya, to sai me kuma? Na lahira kan ba ka ba su, Allah ka ba mu na lahira. Eh, wallahi Allah ka ba mu na lahira, muna so. Kai ma kana so alaran mako? To guda nawa kake so? To ka ji alaran ma ya ce shi ba yana so. Eh? A inda kai ziyada? Ya ce wai in akwai ƙari ba a 70 ɗin ba yana so. Wato shi 70 ɗin ba sun bai kaɗan, ka ji alaran ba. Ga wanda su ne mata aljanna. To duk yadda zaka je, saboda kun san me yasa aka sa aka Allah ya kawo mata aljanna? Hikimar shine duk wani daɗi da Allah zai baka in ba mata ba za ka ji daɗin ba. Annabi Adam, ku duba yadda Allah ya halicce shi, sai zuba mashi duk wani kayan alatu da yake buƙata a gidan aljanna. Amma Allah ya fahimci Annabi Adam bai samu natsuwa ba. Sai Allah ya halitta mashi wa Hawwa, saboda ya sa da Allah ya halicce ta sai ya ce wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjikal janna. Yi muka ce ya kai annabi Adam shiga aljanna ka samu natsuwa kai da matarka. Kenan yana nuna cewa duk yadda zaka ji daɗi in Allah bai haɗa ka da mata ba, ba za ka ji daɗin yadda ya kamata ba. To kenan mata abokan rayuwa ne. Haka annabi ya ce ni ma Allah ya azurta ni da son mata, annabi ma yana son mata. Da haka in mun so mata ba laifi ba ne, ko ba haka ba? Yawwa. Ka san wasu cewa suka kai wannan malami ya fiye son mata. Kai to wannan sunna ce ta manzo Allah. Saboda mata abin so ne, saboda abokan rayuwa ne. An fahimta? Annabi ya ce an azurta ni da san abubuwan ku na duniya guda biyu. Sai aka ce me manzo Allah? Sai annabi ya ce Allah ya azurta ni da san turare, kuma Allah ya azurta ni da san mata. Mata manzo Allah nawa ne? Eh? Wanda ya dukuli da su nawa ne? 9. Matansa ɗaiɗaiɗai har nawa? Har 9. To in ka haɗa da su kuma irin sa Annabi Dawuda fa, matan shi 100 nawa suke? 100 nawa ne? To kaga abin da yawa ko? To sai Allah ya ce me?
Wa zawwajnahum bihurin in. Allah ya ce za mu aura musu hurin in. Wasu malamai wasu sukan kawo cewa duk mutumin da yake da mata a aljanna wanda Allah ya riga ya azurta su da shi a kafin ya tafi, idan matar shi ta duniya tana gallaza mashi, sai matan nan na aljanna su riƙa cewa Allah Allah ka gaggauta dawo da shi wajenmu, saboda ya huta da wancan ballagazar. An fahimta? Ya huta da ita. To saboda haka sai ce wa amdadnahum ko bi fakihatin wa lahmin mimma me yashtahun. Allah ya ce za mu ƙara musu da wato kayan daɗi na wato fakiha kenan. Sai Allah ya sake kawo fakiha na a nan, sai ya ce wa lahamin da nama. Na tsallake? Eh? Ah, na'am na'am, haka ne. Na tsallaken aya ɗaya. Allah ya ce wallazina amanu ko wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatuhum. Allah ya ce wa ma alatnahum min amalihim min shay kullu mri'in bima kasaba ra'in. Allah ya ce wallazina amanu, wa'inda suka yi imani, wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin, zurriyarsu suka bi su da imani irin nasu, suka yi aikin ƙwarai irin aikin da ƴan uwansu da zuriyarsu suka yi, ko kuma suka yi aiki iri ɗaya wanda yake na imani kenan. Allah ya ce in sun je lahira alhaqna bihim zurriyatahum, za mu haɗa su a waje ɗaya, za mu haɗa musu zuriyarsu a waje ɗaya. Kenan idan ka je lahira ka mutu da imani, Allah zai haɗa maka babanka da na mamanka da ƴan uwanka da ƙannanka da yayyinka da matanka da 'ya'yanka duka a gidan aljanna. Amma da sharaɗin idan sun mutu akan me? Imani. Allah ka sa duk zuriyar mu su mutu akan imani. Ai ba abin da ya kai wannan daɗi a ce ka waiga ka ga mamanka a aljanna, ka waiga ka ga babanka a aljanna, ka waiga ka ga ƴaƴanka a aljanna. Allah ya haɗo maka su, amma a waiga a ce ina mamanka, a ce tana wuta. Subhanallah. Kaga abu bai ba ai. Ina matarka tana wuta. Kaga abu bai ba ai. Kenan ashe ya za mu samu wannan? Sai mu koma wancan aya da ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qumi anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku masu imani, ku tsiratar da kanku da iyalanku daga wuta. Kenan duk wanda yake so ya samu sharaɗin haɗuwar zuriyarsa a aljanna, mu yi al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Duk inda muka ga ƴan uwanmu suna ƙoƙarin kauce ma hanya, mu dawo da su kan hanya, saboda mu mutu akan imani baki ɗaya. Wasu suka ce abin da ake ƙara nufi da wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin, matarka idan har kar mutu, matarka nan duniya in bata sake auren wani namijin ba, idan ka mutu ita ma ta mutu, za Allah zai hada maka ita a cikin hurul ain, matanka na duniya. Sannan kakka ɗauka sai ka ce to ni fa ya za a haɗa su a cikin hurul, ni fa matana na duniya baka ce, to ya za a haɗa su? Ina, ai tsarin ba irin na nan ba ne. Wato malam idan aka maida ita wata santaleliyan budurwa ba za ka gane ta ba, kuma wata kaci. Sai kaga kawai an kawo ta an ce to wancan zuwaira ce wanda ka aura na duniyan nan, to ga ta na yanzu. Kaga abu da daɗi ai. Ba irin wanda suke bleaching ba ka ce zuwaira na jiya baka ce yau fa, a'a wannan na aljanna ne, sabon tsari ne, ba bleaching ba ne wallahi. Sabon tsari ne. Ka san yanzu akwai bleaching, a sai ga matar ka can baka ce yanzu kuma ta dawo fara, ka rasa ya aka yi. Da tana Coca Cola ta kowa Fanta. An fahimta? Akwai wata mata ɗaya daga cikin sahabiyar manzon Allah ne da sahabin annabi. Ana ce mashi Abu Darda, matarsa ana ce mata Ummu Darda. Tana bala'in son mijinta. Kuma ita shi ma yana bala'in son ta, irin soyayyar nan da ake na amutu. Shikenan in suka zauna suna hira sai ya ce, hida ce kai Abu Darda ina son ka, sai ya ce ke ma wallahi Ummu Darda ina son ki. To ni dai buri na shi ne, ta ce mashi in ni dai buri na shi ne Allah ya hada mu a gidan aljanna. Wato rayuwar mu kai ya zama iya nan ne kawai, rayuwar ta ci gaba har a can. Sai ce mata in dai to kina son haka, duk ran da na mutu to kake ƙara aure, ki ci gaba da rayuwa ke ma sai kin mutu, saboda in ta auri wani to ta zama ta shi kenan. Ma'ana za a samu canji kenan ko? Wancan ɗin da ta sake aure shine zai iya zama mijinta aljanna, shi ma in ya mutu da imani. Matan nan ko Abu Darda da ya mutu, wallahi da yake kyakkyawan mata ne, mutane suka dinga zuwa suna neman aurenta, ta ce bata yadda ba. Duk wanda ya zo neman aurenta masu kuɗi ne, sarakuna ne, waye, Ita ce ba ta son shi. Ita dai so take sai ta mutu Allah ya hada ta da Abu Darda a aljanna. Kuma haka ta mutu ba ta yi auren ba, kuma Allah ya hada ta da mijinta Abu Darda a gidan aljanna. To saboda haka wannan yana daga cikin wallazina amanu wattaba'atuhum me zurriyatuhum. Allah ya ji kan Albani Zaria, Allah ya gafarta masa. Kun ga shi ma muna sa ran ya shiga wannan ayan wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum bi imanin. Tunda an kashe shi, aka kashe matarsa, aka kashe ɗansa a lokaci guda. Azzalimai suka musu wannan kisa saboda ba dan kuma saboda wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi azizul hamid. Saboda kowai sun ce sun yarda da Allah, sun tsaya su riƙe sunnan annabi, aka sami yan ta'adda suka kashe su. Kaga muna sa ran su ma su zama wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyatuhum. In Allah ya tashi tashin sai ya tashe shi da matar shi da dan shi a gidan aljanna. Ina abin da yake wannan daɗi, a ce ka tashi ga ka ga matarka a aljanna ga yanka, amma a wayi gari yaranka sun tafi wuta, kai ka tafi aljanna. Abu ai sai a hankali. In ana tashin lissafo ya wuta ce akwai yayanka ciki, abin bai yi ba. Ai akwai wanda Allah yakan jarabce su da haka, Allah kaka jarabce mu da haka. Annabawa ma Allah yakan jarabce su da haka, tun daga mata Allah Lut ya tafi aljanna, ita kuma ta je ina? Ga matan annabi Nuh ya tafi aljanna, ita ta je ina? Wuta. Kaga abu bai yi ba. Wa daraballahu masalan lil ladzina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Allah ce kanata tahta abdaini min ibadina salihaini. Allah ce fa khanatahuma wa lam yughniya anhuma min Allah shay'a wa qila dukhulan nar ma'a ad-dakhilin. Wannan magana ce ta imani, ba magana ce kawai ta kusanci ba. Kusanci bai sa ka amfana da komai baka yi imani ba. An fahimta? Allah ya ce wa ma alatnahum min amalihim min shay. Allah ya ce ba abin da za mu tauye musu na aikin su. Allah ya ce kullum ri'in, kowane irin mutum, bima kasaba rahin, ga abin da ya aikata za a jingina shi ga abin da ya aikata, ma'ana za a nasabta shi ga dukkan aikinsa, imma khairan aw sharran. Allah ta'ala ka wato ainihin tsare muka tsare mana imani. Lokaci yayi ko? To na ga ya kamata mu tsaya anan, sai mu tashi a aya ta 22 daidai mun.